Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji shugaban Donald Trump na ƙasar Amurka ya bayyana cewa mika wuyan Iran ba tare da sharaɗi ba shine kaɗai zai kawo ƙarshen yaki da ya barke. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. A ranar Juma'a 6 ga watan Maris na 2026 aka shiga rana ta bakwai ta fara yaƙin Jamhuriyar Musulunci ta Iran da kuma ƙasashen biyu da suka yi haɗin gwiwan Amurka da Isra'ila. Yayin da musayar wuta ke ƙara zafi tsakanin ƙasashen, shugaba Donald Trump ya gindaya sharuɗa guda da zai iya ware domin faɗa tsakanin su da Iran. Donald Trump ya bayyana abin da zai iya kawo ƙarshen yaƙin a wani sako da ya wallafa a shafinsa mai suna Truth Social Platform a ranar Juma'a. Shugaban ƙasar Amurka ya bayyana cewa abu kaɗai zai kawo ƙarshen rikici da ake yi da Iran shine mika wuya ba tare da gindaya wani sharuɗa ba. A wani sako da ya wallafa kan yiwuwar tsagaita wuta a yankin, shugaba Trump ya rubuta cewa ba za mu saya mu yi wata yarjejeniya da Iran ba face ta mika wuya ba tare da gindaya wasu sharuɗa ba. Wannan furci na Trump ya zo ne a lokacin da Isra'ila ke ci gaba da kai hare-hare kan wuraren gwamnati a birnin Tehran na Iran, tare da kai hari kan wuraren ƙungiyar Hezbollah a birnin Beirut na ƙasar Lebanon. A gefe guda kuma, ministan yaƙin ƙasar Amurka Pete Hegseth ya ce hare-haren da Amurka ke kaiwa Iran za su karu sosai a kwanakin masu zuwa. Trump ya kara da cewa idan Iran ta amince da wannan sharaɗi na mika wuya, Amurka da kewayenta za su taimaka wajen farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar tare da mai da ita cikin ƙasashe da ke da ƙarfi a fannin tattalin arziki. Sai dai ya ce hakan zai faru ne kawai idan aka kafa sabon shugabanci da Amurka ta amince da shi a Iran. A ƙarshe, Trump ya yi ikirarin wani sabon taken siyasa mai suna "Make Iran Great Again", manufar farfaɗo da Iran, wadda ya yi kama da tsohon taken kamfen ɗinsa na "Make America Great Again". To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.